Masu kallonmu da kuma sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda kuwa yake zuwa muku a gidan talabijin na Third Eye Africa TV da ke watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan adam na NTA Star Time da ke lamba 146 da kuma tauraron ɗan adam na NigComSat da ke lamba 12518 har ma da Free TV. Shirin dai na Wutar Daji yana zo muku a S Radio da ke birnin tarayya Abuja, sai kuma Unity FM da ke Jos, da Albarka FM da ke Bauchi, sai kuma Five Lead FM da ke Zamfara, da Caliphate FM da ke Sokoto, sai Nagari FM da ke birnin Kebbi, har ma da Bayawura FM da ke birnin Yawuri. Shirin Wutar Daji dai shiri ne da ke dubawa tare kuma da yin dogon nazari akan al'amuran da suka shafi batun tsaro da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, har ma da bankaɗo manyan laifuffuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya. To yau a cikin shirin kuwa za mu fara ne game da wato kalaman da ya fito daga ɓangaren rundunar sojin Najeriya, inda ce ta samu nasara wajen gano kimanin gawawwaki 74 na 'yan Boko Haram a ƙoƙarin da take wajen kai samame da kuma yaƙi da take da ta'addanci a jihar Borno. Sa'annan wasu kuwa 'yan ta'adda sun rugurguza wasu gadoji da suka haɗa wasu garuruwa da dama a cikin jihar Naija har ma da iyakarta da jihar Kwara. Sannan kotu kuwa ta yankewa tsohon babban akawu na asusun gwamnatin tarayya Chukwumere Nwabokun hukuncin zama a gidan yari har na tsawon wato shekaru 72 bayan da kotun ta same shi da aikata almundahana na kuɗi da ya kai kimanin naira miliyan 868. A yau a cikin shirin dai muna tare ne da Abdullahi Awwal, wanda mai sharhi ne akan al'amura na yau da kullum, sai kuma Madina Dauda na Dabo, wadda ita ce shugabar wakilan Muryar Amurka da ke nan Najeriya. A kusa da ta kuma akwai Muhammad Suleiman Tola, wanda tsohon babban edita ne na kamfanin dillancin labarai na Najeriya wato NAN. To amma kamun jima cikin shirin, anan nake cewa kasance tare da mu domin jin bitar tamu ta yau. Har yanzu dai batun matsalar tsaro sai faman canza salo yake a sassan Najeriya, musamman a shiyar arewa maso gabas. Shiyar kuwa da aka daɗe ana fuskantar matsaloli da ya shafi 'yan ƙungiyar nan ta Boko Haram da kuma ISWAP, waɗanda suka daɗe suna cin karensu ba babbaka a wannan shiya. Duk kuwa da irin matakai da gwamnatocin baya suka rinka ɗauka domin ganin an daƙile 'yan ƙungiyar na Boko Haram da ISWAP, har yanzu dai za a yi cewa tamkar kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, musamman kamar yadda masana suke bayyanawa. Idan aka yi la'akari kuwa da irin matsalolin da aka daɗe ana fuskanta kuwa kimanin shekaru kusan 16 ko ma fiye da haka tun zamanin gwamnatoci da suka shuɗe, sun iya bakin ƙoƙarinsu, amma duk da hakan dai matsalar tsaron bata kawo ƙarshe ba. A zamanin gwamnatin ta shuɗe ta marigayi shugaba Muhammadu Buhari, tun lokacin da aka kaddamar da shi a tun lokacin da aka rantsar da shi a matsayin zababben shugaban Najeriya a shekara ta 2015 ne ya umarci shugabannin hukumomin tsaro da su gaggauta komawa shiyar Maiduguri har sai an kawo ƙarshen matsalar nan ta Boko Haram. Duk da wannan mataki kuwa da aka ɗauka, za a yi cewa kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba don matsalolin Boko Haram. Haka shugaban ya kwashe wa'adinsa na shekara 8 ana fama da su. Wannan gwamnatin ta Bola Ahmad Tinubu ta gaji wannan matsala ne tare kuma da ɗaukar irin matakai daban-daban domin ganin an yaƙi wannan ta'addanci. Sai dai abin takaici, duk da cewa a kwanakin baya an ɗan samu sauƙi wurin tashin bama-bamai kamar yadda aka rinka fuskanta a shekarun baya, amma ɗan tsakanin nan tashin bamabaman ya dawo a shiyar Maiduguri, wanda hakan ya rinka sanadiyar hallaka al'umma da kuma raunata wasu da dama. A yanzu haka ma shi ma shugaban Bola Ahmad Tinubu ya ɗauki tsari irin na tsohon shugaban wato Muhammadu Buhari wajen aikewa da wajen umartar shugabannin hukumomin tsaro da su tare a birnin Maiduguri har sai an kawo ƙarshen wannan matsala ta'addanci. Hakan ne masana suke ganin cewa ba lallai bane hakan ta haifar da ɗa mai ido, domin kuwa an gwada irin hakan a baya kuma kwalliya bata biya kuɗin sabulun ba. Da haka suke kira gwamnati da ta ƙara azama da kuma sauya tunani wajen sake ɗaukar wasu dabaru da za su taimaka domin daƙile matsalar ta'addanci a shiyar arewa maso gabas da sauran sassan ƙasar nan. To madalla, yanzu kuma bari mu je domin jin ta bakin wasu 'yan Najeriya a game da irin nasarori da jami'an tsaro wadda suka shafi rundunar 'yan sandan Najeriya suka bayyana cewa sun samu a jihar Borno.
Tambaya ce mai muhimmanci ga dukkan ɗan arewa da kuma wanda ya san me arewa take ciki da abin da ke faruwa a arewacin Najeriya. Idan aka diba ɓangaren harkar tsaro, me ke kawo wannan tashe-tashen hankula? Wannan abu kowa riga ya sani, abu ne wanda ya riga ya fara kamar da wasa.
Menene da wasa? Abu ne wanda ya fara a ce faɗin wancan da wancan, makiyayi, manomi da sauransu, duk su suka haddasar da wa'annan abubuwan. To abin da tun farko gwamnati ta ya kamata ta yi, me ya kamata ta yi? Ita gwamnati uwa ce ko ina, tana da rassa, tana da jami'ai, tana da kuma sarakuna da ƙananan hukumomi da ko ina. Me ya kamata ta yi? Tun wani lokaci sai a nemi jama'a a sulhu, a sulhunta wannan case ɗin. Amma abin ya gagara. Aka kai mutane suna ɗaukar mataki na ɓangarori daban-daban. Wannan ɓangaren su ɗauki mataki, wannan ɓangaren su kawo makami. Abin ya koma yana kashe-kashe. To kashe-kashen nan ya jawo asarori da yawa, da asarar rayuka, asarar dukiyoyi, asarar ilimi ma a arewacin Najeriya. Duk muna gani ya hasada mana da wa'annan abubuwan. Tunda yanzu irin makarantun kwana wanda mata maza suke kwana yanzu duk babu su, duk an rufe. Saboda menene? Rashin tsaro. Baka ɗaukar ɗaya ka kai ka ta kai ta gobe a ce an sace. Tun daga abubuwan da suka faru a Borno, a Chibok da sauransu. Wasu matan da aka sace har bisa ga yanzu ba su dawo iyayensu ba. To abu na farko ni nake ganin gwamnati tana da sakaci a cikin wannan al'amarin. Me ya sakacin gwamnati? Ta ɗauki mataki. Ba wanda ya gagari gwamnati. Ai an ce muna da sojoji, mu ne kusan na biyu ne a Afirka wanda muke da ƙarfin soja, amma na banza.
To ni ina ganin cewa maganar dole sai an kawo, an gayyato wasu sojoji daga Amurka bata taso ba. Idan har shugabannin na kishin mu, sojojinmu suna da ƙarfin da za su duk wani magance duk matsalar tsaron da ke damun mu, ba sai an gayyato wani daga waje ba don ya zo ya magance matsalar mu, insha Allah.
To madalla, yanzu kuma bari mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Da Abdullahi Awal, bari mu fara da wannan nasara da rundunar sojan Najeriya ce ta samu a jihar Borno. Wani ke za mu cewa batun matsalolin tsaro dai dan tsakanin nan kusan ya karkata. Ana ganin abubuwan da ke faruwa a jihar Borno din ya ɗauki hankali. Musamman ganin yanayin yadda ake ta samun matsaloli ta yadda ba mai, kuma shi ma shugaban ƙasan da ya ɗauki mataki na gaggawa cewa su kansu jami'an tsaron ko kuma ce shugabannin hukumomin tsaro su tare a jihar Borno har sai an kawo ƙarshen wannan matsala. To yanzu dai rundunar ta ce ta samu nasara wajen gano wasu gawawwaki na 'yan ta'adda kimanin 74 a wani irin samame da rundunarta ta haɗin kai ta kai a ƙoƙarin kuma da take yi, da hakan da ta samu nasara wajen gano wasu makamai masu tarin yawa da kuma wato hana 'yan ta'addan su kawo wasu har-hare da suka saba kaiwa a baya. Saboda haka me za ka ce a game da wannan nasara ta jami'an tsaro suke nuna cewa sun samu a jihar Borno a yanzu?
Malam Aminu, wannan nasara, ka san ko da a cikin yaƙi akwai abun da ake kiran shi amfani da psychology. Yanzu ko da sauran 'yan Boko Haram ko 'yan ISWAP, labarin kawai an kashe mutum 74 nasu da yake yawo, wani abu ne da ya yi sai demoralizing wani part na wajensu, zai rage ƙarfin gwiwa, ba ɗaya ba ne da kamar labaran da suka yi ta zuwa a baya na cewa an kai wa sojoji hari har an samu casualties, wasu sun mutu. Sannan wani abu mai kyau a cikin wannan abin da sojoji suka yi na repelling ɗin su Boko Haram, na fi tunanin kamar wayanda suka yi attack ɗin ba Boko Haram ba ne, based on abun da ya zo. Ina tunanin kamar ISWAP ne, domin ISWAP ne suke da link da ISIS, suke da sophistication ɗin da za su iya amfani da drone. Dan ai kamar rundunar sojojin ta ce sun yi repelling drone, dan a cikin attack ɗin da su 'yan ta'addan suka yi, sun yi amfani da drone. Kaga watakila wajen surveillance kenan, amma still kuma suka yi repelling ɗinsu har kuma aka kashe wannan mutum 74. To amma dai abin da yake nunawa shine a ɓangaren su 'yan ta'addan akwai level of sophistication, saboda in har za su iya amfani da drone wajen surveillance saboda ya aiding attack ɗin da za su yi, domin shi Operation Haɗin Kan gaba ɗaya an samu kamar ita rundunar sojoji ta faɗaɗa a harin da take kai wa su 'yan ta'adda. To amma a wannan matakin da aka kashe su 'yan ta'adda, kamar su 'yan ta'addan ne suka kawo ma wasu sojoji hari, saboda according to su sojoji, su 'yan ta'addan su yi amfani har da drone. To amma ba su yi specifying cewa ko sun kaɗe drone ɗin ko kuma drone ɗin ya koma ko wani abu ba. Amma tun da kaga ba su yi bayani akan cewa sun samu buge drone ɗin ba, possibly drone ɗin na surveillance ne na su 'yan ta'adda. To amma the only abin da kawai shi wannan drone ɗin yake nuna, yana nuna sophistication ne, wato cika da batsewa daga ɓangaren su 'yan ta'adda. Amma dai babban abun farin ciki shine an samu su sojojin da shiri.
Kuma kamar yadda muke faɗa, yanda yanzu aka buɗe aiki akan shi wannan Operation Haɗin Kai, a ci gaba da yi. 'Yan ta'addan nan su ci gaba da sanin cewa gwamnati ba ta zauna tana jiran su ba. Gwamnati tana neman su. To wannan neman, idan suna nan ne, in kana pushing ɗinsu yau, idan suna wannan matakin, gobe ka ture suka je nan, jibi ka ture suka je nan.
Wato ana kora su dai.
Ana kora su. Kullum ana kora su, aka zama na an samu operation in ya zama na is well coordinated, sai ga kullum ana samu ana neutralizing ɗinsu. To amma ni a kullum abin da nake faɗa shine, yanzu idan aka yi pushing ɗinsu back, matsalar da muka samu ko da a lokacin Buratai 2018, 2017, bana manta, an yi degrading ɗinsu, suka watse, suka koma suna ɓuya a tsibirin Lake Chad ɗin nan, tunda ka san shi yana da tsibiri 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 da yawa. Amma ni abin da nake faɗa shine, idan aka kora su, kar kuma a dawo a ce za a jira su sake dawo. A ci gaba da faɗan a kai su. Shi yasa a irin wannan mataki shi na wannan faɗan kake buƙatan haɗin kan misali da Chadi da Kamaru da kuma Nijar. Saboda in ka kora su yanzu daga nan suka tafi tsibirin Chadi suka ɓuya, amma suka shiga ɓangaren Chadi misali, ba dama sojojin Najeriya su yi crossing su shiga Chadi. Amma idan ya zama na wannan Joint Task Force da aka taɓa yi ɗin akwai irinsa a tsaye, to sai ya zama na za a musu kwari ne a saka su a tsakiya, sai ya ga a samu a yi neutralizing su. Kuma in aka riga aka yi neutralizing su, ya zama ana watching kuma ba a bar su suna regrouping ba, to a hankali a hankali, inda haka ake yi tun daga farkon faɗan na yau shekara 15, da wannan labarin da ake yanzu ba shi ake ba. Amma yanzu ana magana suna amfani da drone surveillance.
To amma Madina, kina ganin cewa 'yan Najeriya za su iya gamsuwa da wannan nasara don jami'an rundunar soja ta fito ta ce ta gano gawawwaki guda 74 na su 'yan ta'addan, har su gamsu cewa eh, lallai sojojin nan yanzu da gaske suke, suna son su kawo ƙarshen wannan matsala kenan koko?
A ni kaina ma ban gamsu ba. Ni kaina ban gamsu ba, saboda yanzu ban ce sojojinmu ba sa aiki ba, suna ƙoƙari. Amma a ce har samo ma gawawwakin nan aka yi, in su suka samo, to ba su suka yi yaƙin ba ke. Magana ta gaskiya, sun tafi ne ƙila ɗan binciken su, ɗan yin ƙoƙari su ɗan wuntsula saboda waɗannan mutane su san suna nan, amma aka tsinto waɗannan gawawwaki 74. Yaushe aka yi yaƙin? Yaushe suka yi wannan gumurzun har aka kakkashe waɗannan mutane?
In ta ai sun ce sun yi gumurzu da 'yan ta'addan, har ma sun kamo, sun gano su makamai masu tarin yawa.
To su suka kashe su kenan 74. Ba wai sun ce sun gano gawarwakin 'yan ta'adda 74. In suka ce mun sun gano gawarwaki, to ai sun dai sun gano gawarwaki ne da kila wasu suka kashe daban. Sun ce sun kama makamai 30 da kaza. Ai bai kamata su ce mana sun tsinto gawawwaki 74 ba. Mun yi gumurzu mun kashe mutum 74 cikin 'yan ta'adda. Kenan za mu san eh, har yanzu fa duk da cewa an shekara 15, an shiga na 16, ashe dai ana aikin. Ka fahimce ni? Zai ja min hankali cewa eh, sojojin nan da da can suke mana shiru, ba sa gaya mana cewa ga yadda abubuwa ke tafiya. To yanzu ga nan sun shiga, sun je sun yi gumurzun nan da muke sa rai su yi kullum, saboda a kora waɗannan 'yan ta'addan su tafi inda suka fito, kan ma su ƙara dawowa ma in za mu iya samun haka. Eh, saboda Allah, domin me a ce shekara, haba Aminu, shekaru ɗaɗɗaɗɗe 15, ko ya mace aka haifa 15 ɗin nan, ni da kai yanzu mun fara shirin auren da ita. Shekaru 15, sai yanzu ne za a gaya mana magana da za a ce eh, zai ɗan kwantar mana da hankali. Ni wannan bai kwantar min da hankali. Na yadda bayanan duk da 'yan uwa da abokan aiki a nan kuke faɗi shine yanzu. Abdullahi, kayi maganan Nijar, kayi maganan Chadi, kayi maganan, ai duk suna da shugabanni kuma suna da jami'an tsaron nan da suka tsaya tsakanin Najeriya da su.
Da su.
To me zai hana a je a zauna a yi magana, bayanai na diplomasiya ƙasa da ƙasa?
Abu ne mai muhimmanci wannan.
Ƙwarai da gaske. A zauna a yi, to ga mu nan ƙasashe guda ukun nan ana amfani da iyakokinmu wajen kawo rashin kwanciyar hankali a ƙasar da tafi kowace a Afirka. Saboda haka mu zauna yanzu mu haɗa kai mu ga ta ya za a warware wannan al'amari. Bai kamata a yi wannan ba yanzu shekaru 15, Aminu? To me ake jira? Ita ce babbar tambaya.
Ni kuma wallahi ba zan fasa tambayar ba, a kullum sai na yi wannan tambayar. Kai ka ji bayanan shugaban Nijar da ya yi na shekara 2024, yana sake tunatar da mu cewa ga fa irin abubuwan da suka faru, ga kuma irin rawar da Nijar ta taka a wannan lokaci. To me zai hana a ci gaba? In ana yin abubuwa da za su kawo wa 'yan uwa sauƙi. Ƙasar Najeriya ba ƙasa ce a Afirka da za a kalle ta a ce an kalle ta da idon wulaƙanci ba. Dole ne a yi ƙoƙari a shawo kan wannan al'amari.
Dawa Muhammad, a lokacin da ka samu wannan labari ko kuma ka ga wannan labari, a daidai lokacin da ke ci gaba da naka nazarin da kuma bincike, kai me ya zo maka a game da wannan nasara da su sojojin suke cewa sun samu?
To, Malam Aminu, da farko ina son jinjina ma jami'an tsaronmu bisa ga ƙoƙari da suke, hoɓɓasa da suke, kuma ya nuna alamar cewa yanzu suna sauraron 'yan ƙasa, suna sauraron koke-koken jama'a, kuma yanzu da alaman sun fara bin umarnin shugabanninsu, kuma da alaman wataƙila hakkokinsu da ake ta ƙorafi a kai a ba su a ba su ta fara isa gare su. Da alaman wataƙila yanzu makamai da abubuwan zamani da ake ta ƙoƙarin a ba su a ba su a ba su, wataƙila sun fara samu. Da alaman sun fara samun haɗin kai a tsakaninsu, su jami'an tsaro daban-daban na sama da ƙasa da na ruwa da kuma su sauran jami'an tsaro da na farin kaya zuwa su civil defense, DSS, immigration, custom. Yanzu da alaman sun fara sharing intelligence a tsakaninsu, akwai haɗin kai. Idan ba haka ba, wannan nasara da aka samu zai wahala. Na biyu, ana maganan haɗin kai wa'annan ƙasashe guda uku. A haɗin kan nan da ake magana kai, ita ta haifar da Multinational Joint Task Force. Shugabannin nan su uku su suka zauna, suka sa hannu, suka amince a yaƙi wannan abun gaba ɗaya, gaba da gaɗi. Kada ya zamana an koro su daga Nijeriya sun faɗa Nijar ko Kamaru ko Chadi su samu mafaka. Wannan haɗin kan da fahimtar juna ita ta haifar da Multinational Joint Task Force, har suka je suka yi headquarter a can, aka tura su Buratai da magabatansu duk dai suka shugabanci wannan abun. Abu na gaba shine, a nan majalisan ko a wannan zaure mun sha magana, yaƙi kowane iri ne akwai abin da ake kira propaganda a ciki. To kuma so da dama hukumominmu, jami'an tsaro za su ce sun yi nasara, sun samu galiba kan wayannan 'yan ta'adda da 'yan ɓata gari da sauransu, amma babu shaida. Mun sha tambaya a nan, in kun ce kun yi nasara abu kaza, to ina shaida yake da zai gamsar da 'yan ƙasa cewa hakkun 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 an yi nasarar na an samu galiba kansu? Na wannan mataki da suka fara ɗauka yanzu cewa sun yi nasara, sun samu mutum 74, kuma gashi zahiri an same su ɗin gagawaki, kaga wannan zai bai ma 'yan ƙasa abin da Bature ke cewa hope, akwai cewa lallai alamun ana samun nasara. Kuma su kansu, kamar yadda magabata abokan zama suka nuna, idan har da gaske an samu wannan nasarar, kaga zai karya gwiwan wa'annan 'yan ta'addan. Za a ce, a to wannan abun fa namu mun fara samun naƙasu, ga shugabanninmu ana ta ɗauke su ɗaya, ga abokan tafiyarmu wani ya tafi, wani ya tafi, to ni me nake jira, me zan yi, menene riban ta'addanci? To a nan akwai abu biyu da ya kamata 'yan ƙasa mu fahimta. Akwai bambanci tsakanin terrorists da kuma bandits, kuma duka salonsu na yaƙi da ɓarna da suke a doron ƙasa ko a ƙasar nan daban-daban ne. To amma duk da bambancin yanayin salon yaƙinsu da yadda suke ɓarna da yadda suke kisa, suke tada garuruwa da ɓata gonaki da ƙaddarorin mutane, yanzu sun fara abin da ake cewa blending. Terrorists na aron tactics da strategy na bandits, bandits na aron tactics da strategies na terrorists domin su samu nasara kan abin da suka sa a gaba. To idan jami'an tsaronmu suka fahimci cewa Akwai bambanci tsakanin waɗannan gungun miyagun 'yan ta'adda da kuma bandits ɗin. To dole ne su ma su kirkiro hanyoyi daban-daban da zai ba su nasara a kansu. Amma idan misali aka ce bandits ne ke operating a arewa maso tsakiya ko a arewa maso yamma, sai aka ɗauko wrong strategy wadda bata dace da su ba, aka ɗauko na terrorist aka ce za a yi, you will get negative result. Haka kuma idan aka ce abinda terrorist suke yi a North East, wannan strategy za ka yi deploying a North West, ba zai aiki ba. So abin nufi a nan shine yadda wa'annan ma yanzu suke haɗa ɗaukan salon yaƙi da tarzoma da suke yi na juna, to jami'an tsaro mu su ma su canja salo. Dole ne su canja salo. Kuma muna kyautata zaton haɗin kansu a yanzu zai fi na jiya da yau.
Saboda zuwan tsaron da aka yi kenan can ko?
Saboda Wa'annan yanzu su ma suna canja salo. Idan ka duba, ka ga a North East, harkar da ake a North East ta terrorist ne, ba na bandits ba ne. Harkar da ake a North Central da North West ta bandits ne. Har zuwa to kusan ma North West ɗin ne, don za ka iya Kwara, Benue, Plateau, har abin nan duka North Central ne da North West. To wa'annan activities su bandits ne. To kaga idan aka iya bambanta yadda suke wa'annan abubuwan barna ɗin, to dole ne su ma jami'an tsaron su canja salo. Bayan sun samu haɗin kai, muna ƙara kira ga hukumominmu, lalle lalle kuɗaɗen da suka ware na tsaro, to a tabbatar an sake su kuma an yi wa'annan ayyuka, an sayi kayayyakin aikin nan da su. A tabbatar kuɗaɗe da aka ware na welfare da training, hakkokin dakaranmu da ke daji, a saka musu harkansu. Dole ne kuma al'ummomi da abin ya shafa, mun sha faɗi, za mu nanata, dole su tashi daga bacci, kar su yi tsammanin harkar tsaro ta hukumomi ne kawai. Dole ne ni da kai da ita da su a tashi, ido ɗaya na rufe, ɗaya na buɗe. Idan mun ga abin da bai dace ba, a yi sauri a hankaltar da hukumomi. Haka kuma su kansu jami'an tsaro su samu fahimtar juna da local vigilante, yan Civilian Joint Task Force da hunters. Idan suka samu haɗin kai, wannan yaƙin idan aka ce za a tafi da ƙarfin soja ne kawai mararanta, to gaskiya zai yi wahalar nasara 100%. Amma dole sai sun canja salo, suna haɗawa da abin da ya dace a ce an haɗa kai da farin hula da farin kaya ɗin don a sami nasara ga wannan abun. Kuma lalle lalle muna kyautata zaton za a kai ma nasara ɗin yadda alamu da muke gani.
Abdullahi, daidai lokacin da rundunar sojin take nuna irin nasarorin da ta samu akan 'yan ta'adda, sai kuma ga su 'yan ta'addan ne wato suka rugurguza wasu gadoji da suke da matuƙar muhimmanci kuma ake amfani da su akan iyakoki tsakanin Niger da kuma jihar Kwara, wanda wannan gadoji an ce sun tsayar da al'amura cak, kuma al'umma kusan an rasa mata da za a ɓillo wannan al'amari, duk da cewa jihar Niger dama mun san tana ɗaya cikin jihohin da aka daɗe ana fuskantar wannan matsaloli na ta'adda. Saboda haka yanzu kana ganin a nan menene ya kamata a ce su jami'an tsaron sun ba da ƙarfi don a tabbatar da cewa 'yan ta'addan da suka gano har su fasa gadoji saboda su ta'addanci, dan dai wato kila ba maki da abin da za su yi ma duk inda suka yi ba za a kama su ba, ko kuma dai wani abu makamancin hakan, a ga cewa an kawo ƙarshen wannan abu?
Ai kamar yadda Malam Muhammad ya yi bayani, su yanzu bandits kamar sun aro strategy ne na terrorism, because IEDs ne ina ga ya tashi bomb suka saka. To kaga bandits yanzu sun wuce matakin kawai banditry, har sun shiga matsayin da su ma suna iya creating ko kuma su kawo IEDs, dan mota ne ai ta zo ta kan IED a gadan, kamar gadan ya fashe har aka samu mutum takwas casualties abun da na gani. So kuma kaman major gada ne suka samu, sai suka yi raba gadan da kuma ƙauyuka, dan Kama akwai ɓangaren kamar Borgu Local Government ne, akwai ɓangaren da akwai kasuwanni wanda kuma ka san su bandits dama suna operating ne inda akwai economic activity, inda za su iya karɓan kuɗi. Maybe ni abu da nake tunani, sun yi raiding wasu villages ne a wannan lokacin da aka samu bayan wannan tashin bom. So sai ya zama na ko da an samu jami'an tsaron da suke, me ake kira, suke patrol, ba za su samu access to wayannan ƙauyukan da su wayannan bandit ɗin suka yi raiding ba. Amma dai kamar yadda ake magana ga baki ɗaya, kamar yadda Malam Muhammad ya faɗa, faɗan ba na soja kawai ba ne, ba na kuma hukuma ba ne kawai. Ƙasan nan ƙasar mu ce, da mu 'yan Najeriya da sojoji da polisawa da komawa a cikin tsaro. Idan ƙasan ta zauna lafiya, kowa zai zauna lafiya. Idan ƙasar ba ta zauna lafiya ba, babu wanda zai ji daɗin ƙasa. So ya zama wajibi a haɗa da 'yan vigilante da sojoji da kuma koma waye da ya kamata ya ba da gudunmawa. Mutane idan sun ga abu su gaya wa jami'an tsaro da wuri. Early warning sign ɗin da ake, warning sign da ake magana ɗin nan, mutane da sun ga wani abu a sanarwa jami'an tsaro. Jami'an tsaro kuma dole ne su bar wasu hanyoyi da kuma channels ɗin da za a yi reaching ɗinsu da wuri-wuri. Kamar yadda nake faɗa kullum, idan aka ji kawai bandit a waje kaza, to ya kamata a sanar da hukuma an ga bandit a waje kaza. Su kuma hukuma ya zama na kawai kullum suna cikin neman su, ba wai suna cikin zaman jiran su. So in dai suna cikin neman su nan, ba wai suna zaman jiran su ba. Ina gaya maka, Malam Aminu, wallahi shugabanninmu da za su nutsu su mai da hankali akan yaƙin nan, ni na zan iya gamsuwa cewa Boko Haram faɗa da su yana da sarƙaƙiya da yawa. Amma bandits, kullum ina faɗan wannan magana, bandits ni ban yarda cewa wai bandits ba su da wani sophistication ɗin da wani za su wani tada hankali. Yanzu ka taɓa jin bandits suna amfani da drone ne? Amma kana jin ISIS suna amfani da drone yanzu a surveillance misali, saboda suna da link da ISIS, international organization.
ISWAP da ISIS.
Da ISWAP da ISIS. So amma in ka lura za ga wai bandits fa, ina gaya ma, in dai aka yi operationalizing abubuwa, aka yi putting things in place, suka tabbatar ana neman su kullum. Yanzu yau da safen nan a ce sojoji battalion sun ji labarin akwai bandits a wani waje, operation ya yi moving wani wajen. Yaushe suke da time inda waya za su je su yi operation? Sai dai akan hanyar su na wucewa wani waje. So sannan kuma yanzu ka ɗauka misali a zirin yanzu daga Niger State, wannan axis ɗin Borgu da border ɗin, akwai bandits a wannan line, amma daga ɓangaren Kebbi kuma ta can, sannan akwai kuma sojoji suna gangarwa, bandits an koro su, sannan wayannan suna zuwa. To haka ba za a dinga musu kwari ana saka su a tsakiya. So amma dai kamar yadda ake faɗa, duk da cewa yanzu gaskiya da ka ga yadda abubuwa suke faɗa suke tafiya, kai ka san Nigerian military, ko kuma in ce maka gaba ɗaya security architecture is stretched yanzu. Pressure ya yi yawa, ko ta ina akwai pressure, North East ne, ina ne, na ga yaushe ne ma na ga South East ma wani hayaniya dai ko ta ina kawai. To amma duk sakacinmu ne ja wannan, ko in ce sakacin gwamnati. Inda gwamnati ba ta yi sakaci ba, akwai abubuwan da duk tun farko an yi ta bayani ba an ga ba abu kaza ba a ɗau mataki a kan shi, sai gwamnati ta dinga yin sakaci. To in abu kuma kullum ana sakaci a kansa, ana barin sa, ƙara girma yake, zai zama matsala wa mutane. Yanzu an wayi gari ana irin wannan matsala, problem sun yi yawa ko ta ina hukuma su kansu security architecture are completely stretched.
To Madina, kusan babban damuwan shine da yawa mutane suna ganin abu ne wanda ba a saba gani ba. A ce 'yan ta'adda su je su rusa gada gaba ɗaya a gari. Wannan kamar irin tsari na yaƙi da aka yi tun baya a can lokacin yaƙin basasa ko kuma wani abu makamantan haka. Amma yanzu sai ga su 'yan ta'addan nan sun fara. Saboda haka ya wannan barazana take nuna ga sha'anin harkar tsaron ƙasa?
Tana nuna cewa 'yan ta'addan nan suna samun ƙarin horuwa na zamani. Domin a da ɗin wake maganan jirgi mara matuƙi? Babu.
Babu.
Sai yanzu har suka iya samu, har suka iya sanin yadda za su yi amfani da shi. Suna nema su sha gaban jami'an tsaro na ƙasa. Kuma magana ta gaskiya, ba zan ce ba su sha gabansu ba, sun sha ɗin. Tunda sau nawa muke jin cewa jami'anmu na amfani da jirgi mara matuƙi har ma a samu tasirin abin da ake nema na yin amfani da shi. Abu ne na dubawa ƙwarai da gaske. Kullum muka ce akwai abin dubawa ɗin nan, ai muna son da mahukunta da jami'an tsaron Su zauna su duba ɗin yadda waɗannan mutane har suka kai ga samo waɗannan jiragen, har suke iya amfani da su domin samun biyan buƙata. Biyan buƙatan su shine tarwatsa kwanciyar hankalinmu. Ba tsaro kullum, ba tsaro kullum, ba tsaro muke wannan kuka. Idan gwamnati tana kashe kuɗi wajen siyo makamai, sai mu ga an siyo makaman, kan a ce kwabo sai mu ji cewa Tucano ta faɗi, ko ta kashe waɗanda ke aiki da ita, ko a'a sun samu sun ɗan tsira, ko mutum ɗaya ya tsira. Ai ba abu ne mai daɗi ba a gare mu mu riƙa jin irin wannan labaran. Sannan kuma ga 'yan ta'addan, ISWAP ne, ISIS ne, Boko Haram ne, su ba su ma daddara ba. Shekaru 15 ana cikin na 16 nan, har yanzu yaƙi suke da mu. Dole ne abin duba ne. Saboda haka gwamnati, idan muka yi maganan cewa eh akwai kuɗi waɗanda ake warewa musamman na tsaro da bai zama lallai dole sai an mana fashin baƙin yadda ake kashe su ba. To mu gansu a ƙasa cewa an siyo mana makaman kwatankwacin abin da 'yan ta'addan nan ke da shi. Saboda ai dole ne in za a yi gumurzun nan sai ana da makamai. Ana gumurzu ba makamai? Zai yiwu ba.
Yanzu Muhammad, kana ganin menene ragewa su wato mahukunta don su ga cewa sun takawa irin wannan babbar barazana birki?
To, a Malam Aminu, mun sha faɗi cewar harkar terrorism tana da international dimension perspective. Harkar banditry tana da local da kuma ɗan kaɗan daga goyon bayan waje. Amma terrorist gaba ɗaya harkar daga ɗiban su 'yan ta'addan na terrorist da training ɗinsu da kayan aiki da suke amfani da shi, makaman soja da jirage marasa matuka da duk wani abin da ya kamanci haka, cin su da shan su, ko mu ƙi ko mu so, duk daga waje ne. Lokacin da wannan abin ya fara, sannu a hankali, shugabanni da ake kira community leaders da shugabannin addini a gurare daban-daban da wannan abin ya shafa, har da sarkin Birnin Gwari, sun sha kokawa suna gaya ma shugabanni, gwamnoninsu cewa to a tsakar dare fa ƙauyawa sun kawo mana report ɗin cewar an ga jirgi ta zo ta sauka, an ga jirage ko helicopter ko kuma light aircraft sun kawo sun sauke makamai ko sun kawo kuɗaɗe ko sun kawo kayan yaƙi an sauke a daji kaza da kaza.
Ko mota ma.
Abu kaman wasa, hukumomi ba su kula da wannan abun ba har ya zo ya zama wutan dare, ya mamaye mutane. To yanzu lokaci ya yi da gwamnati da hukumomi daban-daban da shugabanninmu su san cewar akwai bambanci da muke ce jaddadawa tsakanin ta'addancin bandits da kuma 'yan ta'addan terrorists. 'Yan Boko Haram, 'yan ISWAP, Lakurawa, har zuwa a 'yan ISIS da ke North East, duk gaba ɗaya wa'annan international sponsors ne. Kuma menene burinsu? Su samu a tarwatsa ƙasan nan. Wa'yancan kuma menene burinsu? Su zo su saci dukiya. Ka lura ka gani, duk wuraren da bandits ɗin nan ke shiga ke ta'addancinsu, ko ka tarar akwai ma'adinai, ko ka tarar akwai arzikin mai, ko ka tarar akwai albarkatun gona. Wa'annan abubuwa guda ukun su suke daɗa jawo hankalinsu, kuma shi ke daɗa fueling ɗin wannan abun. Domin me? A cikin yadda suke hidimomi da harkokinsu ta ta'addanci, daga nan suke samun kuɗi da suke ƙara ruruta wutan abun. Misali, yanzu an shiga yankuna daban-daban, an tada garuruwa, sai ka duba ka gani abin da muke kira mapping. Ka duba ka ga wuraren da waɗannan mutane 'yan ta'adda suka shiga.
Menene ke wurin da yake jan hankalin mutane? Abu ukun nan da na lissafa. Ko ka tarar akwai ma'adinai. Ma'adinan nan fa iri-iri ne. Iri-iri ne wanda nan ƙasan ma wasu ba mu san su ba, amma su Turawa sun san su, sun san amfaninsu, kuma ita suke gadara da shi su bunƙasa su raya tattalin arzikinsu. Ko ka tarar magana harkar mai ne, ko kuma ka tarar magana amfanin gona ne. To duk inda kuma ka ga akwai amfanin gona, amfanin gonan nan bai tsaya kawai ga tsirrai ba, da dabbobi, da tsuntsaye, da abubuwan wuraren walawa na al'umma waɗanda ake kira national parks. To waɗannan guraren suke targeting. Duk kuma inda ka samu national park, Malam Aminu, ƙasan da wannan dajin, kurmin dajin, za ka tarar akwai ma'adinai. To ashe kenan mutanen nan sun san me suke yi, sun san me suke nema, sun san kuma me suke kwashewa a ƙasar nan a cikin wannan ta'addanci da ake. Domin me? Zaman lafiyanmu shine fa tashin hankalinsu a gida. Tashin hankalinsu a gida kuma shine zaman lafiyanmu a nan. Idan muka zauna lafiya a nan, kaga za mu iya tunani da kyau, za mu iya sanin ciwon kanmu, za mu iya ƙoƙarin mu ga me ya kamata mu yi ma kanmu don a raya ƙasa ta ci gaba. Amma idan suka bar mu muka zauna lafiya, kaga za mu mallaki hankalinmu, ba yunwa, ba talauci, ciwo zai ragu, za a samu ci gaba da kwanciyar hankali. To amma suka zunduma ƙasan nan kullum cikin tashin hankali da fitinu daban-daban, kaga talauci zai yi yalwa, rashin ilimi, kiwon lafiya, yunwa zai gallabi mutane. Wane ne zai zauna ya mallaki hankalin shi da zai iya tunani ya ce, "A'a, Malam Aminu, ya kamata fa mu zo mu haɗa mu gina ƙasar nan"? To kaga rashin zaman lafiyanmu shine kwanciyar hankalinsu a gida.
To Allah ya sauka.
Amin.
To masu kallon mu, shirin Wutar Daji kenan wanda yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Third Eye Africa TV da wasu gidajen rediyo da dama da ke arewacin Najeriya. Da haka a wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora, musamman batun da rage mana matakin da kotu ta yanke wajen ɗaure tsohon akawu na gwamnati na asusun gwamnatin tarayya na Najeriya. Da haka ce ku dakace mu, idan muka dawo za mu ji shin me ke faruwa.
Cin hanci da rashawa da almundahana kan dukiyar ƙasa annoba ne da ke durƙusar da ƙasa komai ƙarfinta, da haifar da fitintunu iri daban-daban, da ɗora gura-gurbin mutane marasa tausayi kan madafun iko a matsayin shugabanni, da haifar da mummunan talauci da kassara sha'anin ilimi da gurgunta batun kiwon lafiya. Al'umma su rasa ruwan sha, su rasa hanyoyin mota, su rasa wutar lantarki, a gagara samun tallafin gudanar da harkokin noma da kiwo, a haifar da rashin kishin ƙasa, sannan uwa uba, ƙasa ta faɗa cikin rashin tsaro da tashe-tashen hankula. Kaga kenan illolin cin hanci da rashawa ba su misaltuwa. Don haka, yaƙi da cin hanci da rashawa da almundahana kan dukiyar ƙasa tamkar jihadi ne ga dukkan ɗan ƙasa na gari. A haɗa hannu da masu ruwa da tsaki don yaƙar annobar cin hanci da rashawa da almundahana kan dukiyar ƙasa. Wannan saƙon jan hankali ne daga tashar talabijin ta Third Eye Africa TV. Bankaɗo ɓarna don kare mutuncin ƙasa.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji. Yanzu kam za mu ɗora daga inda muka tsaya. To Abdullahi, bari mu duba wannan mataki da kotu ta ɗauka wajen yanke hukunci ga shi wannan babban tsohon a mai riƙon a babban akawu na asusun gwamnatin tarayya, shi Chukwumerije Nwabukwu, har tsawon kimanin shekaru masu tarin yawa dai haka kan laifuka guda tara. Wanda ke da wasu 'yan Najeriya sun mamaki ko kuma suna mamakin cewa idan aka duba irin kuɗin da ake zargin shi da almundahana da su, da kuma wasu da dama da ake zargin cewa sun wawure maƙudan kuɗaɗe wasu kai biliyoyi ninkin ba ninkin ɗin wayannan. Duk da cewa dai wannan an riga ana magana ne a kotu, kuma kotu ta tabbatar ta kama da laifuka guda tara. Da akwai ta kotu ko da 1,000 ce, in dai ka sace ta ba bisa ƙa'ida ba, to tana iya ɗaure ka a kansu. Amma me za ka ce a game da wannan hukunci na kotun?
To, na farko dai abun da kullum ake fata dama shine wayannan corruption cases ɗin EFCC ɗin da su ICPC a dinga samun convictions. Idan ana samun convictions, to shine zai dinga Tura ma sauran wanda suke wajen kuɗaɗe sako cewa idan fa kai sata, idan aka kama ka, hukunci zai iya zuwa. So in ana samun convictions, hukunci yana iya zuwa. Wataƙila dama ita doka an yi ta ne saboda ta bada tsoro. So idan tana bada tsoron, wataƙila za a iya samun raguwa, dan ba za a iya cewa a cire gaba ɗaya ba, za a iya samun raguwar wayannan sace-sace ɗin. To sannan kuma kamar shekara 72 da yawanci aka hukunta, aka yanke masa hukunci da ake magana, ai gaba ɗaya charges ɗin ne idan ka haɗa su guda tara, kowanne wani yana da shekara 5, wani shekara 8, wani shekara 7. Amma highest charges a ciki, ina tsammanin, I'm not sure, bai kai 10 years ba, bai wuce about 8 years or so ba a cikin charges guda Guda tara.
tara.
So yawanci kuma irin wannan cases ɗin, su charges ɗin suna running concurrently ne. To concurrently kuma, kamar yadda yawancin lauyoyi suke bayani, ko sauran charges yanzu in charges ɗin da ya fi kowanne girma shekara 8, sauran kuma wani shekara 7, wani shekara 6, duka za su shiga cikin wancan.
Za su za wato za a matse su gaba ɗaya.
Zai serving ɗinsu a lokaci guda. A daidai lokacin da yake serving charge 1, yana serving charge 2, 3, 4, 5, 6 har 9. Ka gane? So sai su yi running. So final one ɗin da wanda shi fi kowanne girma, kafin ya gama yin shi, wayancan kuma ya riga ya ƙare su. Sai ka samu gaba ɗaya a shekara 8 ya yi serving duka wayannan charges ɗin wannan. Sannan kuma another thing shine, wani abu da ya faru a cikin case ɗin duka, kamar case charges ɗin da ake accusing ɗinsa, ba ɓarnar ba a accountant general ya yi ba. Kamar ya yi su ne yana director finance a account a Ministry of Defense. In ba dai kamar abun da na gani.
Haka.
So kawai dai wannan transition ne da ya zo shi ya yi acting na accountant general bayan ya bar can, amma charges duka a can akwai money laundry, akwai waye da sauransu dana. To amma ni kullum abin da nake faɗa, Malam Aminu, shine ka shekara 30 kana aiki wa gwamnati, ka zo ka kayi sata, an kama ka misali, har an samu conviction a kotu. A lokacin da kai ritaya ma, hajiya, shekaran ka 60. Idan akwai lokacin da mutum yake buƙatar kulawa da samun sukuni, ai daga lokacin da ya ritaya ne. Ai shi sa aka ce ritaya, saboda mutum ana tsammanin ciwon gaba ɗaya jikin ɗan adam ya gaji. Zuciyar nan, Malam Aminu, daga ranar da aka samu cikin ɗa, daga ranar da zuciya ta fara bugawa, ba ta tsayawa sai ran da mutum ya mutu. So ko bacci mutum yake yi, ita tana aiki. So kaga ai ko zuciyar ma kanta ai ta gaji. Abu ya ringa aiki kamar agogo, to agogo ma batiri yana mutuwa, a canja masa, a sa wani. To amma ita system ɗin na adam, hajiya, baya hutu. So in ka kai shekara 60 kan me kake buƙata? To amma major matsalar da yake faruwa, duka abubuwan na sata da kake gani, abubuwa ne da ya kamata a yi su a gwamnatance, ba a yi su ba. Yanzu mutumin da ya yi shekara yana director a Ministry of Health, aka sayi injunan dialysis, aka sa za a sayi guda bakwai, za a kai ƙauyukansu a je a yi installing saboda a taimaki 'yan ƙasa. Amma aka haɗa baki da shi, da aka haɗa baki da shi aka cinye kuɗin, aka ƙi sayan mashinan, sai ya yi ritaya, sai kuma Allah ya jarabce sa da ciwon ƙoda. So dole ana buƙatar yin dialysis, kuma shekara 11 da ya wuce yana ministry su suka cinye kuɗi. Su kuma kuɗi da kake ganin su, duk wanda ka sata, Allah in ya cire musu albarka, dole su lalace.
Bayan za su je.
To amma matsalar da yake faruwa generally a wannan abu, wallahi major matsala, hajiya, ni abu nake faɗa a kullum shine daga yanda ake tayar da girman da 'yan ƙasan nan, tun daga nan ake samu. Ba a ma gina mana a zukatanmu son ƙasa ba. Saboda in aka gina maka cewa son ƙasa shine babba akan son kuɗi, sannan kuma society kanta, al'umma ta zama cewa duk kuɗin ka yanzu, Malam Aminu, duk rashin mutuncin da kake, kana da kuɗi a ba mutane babu ruwansu, kawai kai babban mutum ne, kana da daraja, kana da
Kullum sai an bugo ana neman kuɗi.
To ka gani, so in ba a gyara wa'annan value ba, values, in ba a koma aka gyara wa'annan abubuwan ba, dole mutane su ci gaba da yin sata. Amma an ka riga yanzu duk mutumin da ya ajiya, duk mutumin da ya taɓa mallakan gida, ya mallaki mota, yana da iyali, ya rayu shekara har 40 har 50, ya yi wayannan abubuwan, daga wannan shekarun har ya mutu, duk abin da zai ajiye recycling yake.
Eh, ƙwarai kuwa.
Babu wani abu sabo.
A'a.
Mota in ka siya, ka taɓa shiga.
Eh.
Gida in kai, ka taɓa Jirgin sama in ka shiga, ka taɓa shiga.
Dama kai.
Shi fa jin daɗi gaba ɗayan da Allah ya tsara duniya yana da limit.
Akwai abun da ba a wuce jin daɗi. Dan yanzu duk kuɗinka, duk abun da ka mallaka, ba ka isa ka ɓace ka ganka a New York City ba. Sai ka shiga jirgi. So highest thing shine mutum ya shiga to ga highest thing shine mutum ya shiga private jet.
Donald Trump ma zai ɗauko ka ya dawo da
Idan mutum ya shiga private jet, ba yana da sukuni ba da sakewa?
Ƙwarai kuwa.
To wani kuma sai ya biya ya shiga first class.
Donald Trump zai dawo da
Shi ma ya bashi katoton waje yana zaune. Amma wancan ya biya miliyan 1, wannan ya biya 10,000. So shi jin daɗi kansa Allah ya masa limit. Amma inda mutane za su gane da shugabanni, a yi focusing akan values. Idan mutum ya shekara 60 kan ya kamata a ce na baya su kalle shi ne ai su ga ya bauta wa ƙasa, ya sha wahala wa ƙasa, sannan kuma ya za a yi su yi koyi da kishi da abubuwan da ya kawo wa al'umma. Amma damuwar al'umma ta koma darajar ka kuɗinka.
To amma Madina, ke me kika fahimta a game da wannan hukunci da aka yi wa shi wato Chukwuemere a daidai wannan lokaci, wanda ke 'yan Najeriya da yawa suna duba da kasance an ce hukunci da ana magana biliyoyi aka sata? To amma dai kuma menene ke me naki tunanin akai?
Aminu, wannan hukunci da aka yi, zan ce ɗaya ne cikin hukunce-hukunce da yawa da ya kamata a yi mu gani. Akwai ai wanda ya bar aikin kafin shi ko wanda Yawwa.
Eh, akwai na Kano. Wanda yake da case ɗin biliyan 80.
Na gode maka.
Muhammad.
Biliyan 80 ko ɗari da wani abu.
Biliyan
Ba 110 ba?
Ana magana biliyan 109.
To,
Biliyan 109 ne ko?
To yanzu ma ya sa macizai a gidansa. Ba za ku iya zuwa ku ce za ku
Da ma shi amma shi an ce ai ya mai da wasu daga cikin kuɗin ai.
To guda nawa ya mayar? In ma ya mayar ɗin, ai ya yi sata da ya kamata a hukunta shi. Kamar yadda Abdullahi ya faɗi, muna da gagarumin aiki a gabanmu. Ba ma kaman Arewa da kullum sai na faɗa, Aminu, cewa ba mu da mafaɗa yanzu a Arewa. Ba mu da masu yi mana jagora a alƙiblance, mu san cewa eh, ga inda muka dosa, ga abin da ya fi mana muhimmanci a Arewa, balle har 'ya'yanmu da yanzu muka haifa suke matasa za su iya ganin abubuwan da muka yi nan su ce za su koyi kamar yadda Abdullahi ya faɗi. Muna da gagarumin aiki gaba. Domin magana ta gaskiya, mun riga mun bari, Aminu, harkan kuɗi ya sha gabanmu, kwaɗayi da kowa kawai ya azurta kanshi da iyalansa, ramin kura daga shi sai 'ya'yansa. Yanzu nan ni da kai muna wannan nazarin, muna ƙoƙarin faɗakar da mutanenmu su san menene abin da ya dace na a yi. Ai muna da shugabanni, kullum sai na faɗa fa. Akwai 'yan shekara 90 da suka gangaro, aka zo kanmu, aka zo kan su Muhammad, su Abdullahi, har da kai da waye gaba ɗaya. To yanzu abin kunya a gare su shine ba su riƙe hannunmu sun nuna mana hanyar yadda za mu fitar da kanmu daga irin ƙangin da muka shiga a Arewa ba. Abin kunya ne gagarumi kuma babba. To ni yanzu shawarar da zan iya bayarwa ita ce cewa muna nan muna ƙarin bayanai, muna ƙarin nazari. Mu kanmu ya kamata mu jawo hannun matasa da 'ya'yanmu. Kullum sai na faɗi wannan, mu sa su akan hanya, mu gaya musu samun kuɗin nan akwai fa yadda za ka samu kuɗin nan idan kana da sana'o'in hannu, ba sai ka je aiki a ofishin gwamnati ka gama ƙodan kuɗi ka sato ba shine rayuwa ba. A'a, in ka yi sana'ar hannunka ka jawo wasu, misali a ce Abdullahi ya ɗan kafa wani kamfani na ƙila ko ɗan gyaran mota ko ɗan gyaran wasu abubuwa, ya ɗauki matasa 10 a farko, kan ka ce kwabo ya ƙara matasa 10, ya samu 20 kenan ko, ya ba su ayyukan yi, ya koya musu sana'a. Kaga bai sa musu kwaɗayin eh dole mu je mu yi karatu, dole mu mu yi aikin gwamnati, saboda ai kuɗi duka yana nan ne a ma'aikatun gwamnati. In dai muna so mu yi sata na kuɗin nan, to mu je ma'aikatun gwamnati, ba lallai ba ne sai sun yi sata su yi rayuwa. Mu sanar da su wannan, mu kuma nuna musu cewa ba lallai ba ne waɗanda ke shiga su je su yi satan kuɗin nan ba su da kishin ƙasa a zukatansu.
Wanda duk yake da kishin ƙasa, wallahi ba zai je saci wa'annan makudan kuɗi da Muhammad ke bamu misali, kuɗaɗen da ake warewa na security da wane ne da wane ne, ga inda suke, ga yadda ake aiwatar da su, ga abin da gwamnati ya kamata ta yi ba. Kada wani yaro matashi daga shekara 15 zuwa 25 a yanzu a arewa ya sa ido a yadda zai tafi ya je ya sata. Saboda kuwa in ya kuskura ya sa wannan a rai, bai nemi sana'ar da za ta wadatar da shi da waɗanda ke tare da shi ba, to kuwa ya shiga abin kunya, domin shi ma zai ƙare kamar wannan mutumin da ya samu yanzu a rubuce an ce shekaru 70, an ce 72, ni har ya tsorata ni. To shekarunsa na haihuwa nawa ne?
Har zai ƙara shekara.
Ya zo da Allah. Zai je shekara wasu 72.
Ko da ka haihuwa aka ɗaure ka da shekara 72 a
100 da wani abu a rayuwa a duniya, saboda Allah. To ai wannan ni kan ya girgiza ni, ni da na ga 72, sai da Abdullahi ya bayanai ma.
To da ke gane shekarun da ake magana.
Eh, ƙwarai kuwa. Sannan na ɗan samu sa'ida, na ce to ashe dai yan shekaru kaɗan zai iya fita. Yanzu aka tsare wannan mutumin a ce me yasa ya saci waɗannan kuɗaɗen, in har an tabbatar da ya sace su, wallahi ba shi da abin da zai ci.
To amma ina ganin shi Muhammad akwai tunanin da yake akai, ko kuma da tunanin da yake ganin cewa wannan hukuncin da aka yanke din ko zai iya zama kamar wata izina ce ga wasu masu sha'awar aikata almundahana a ƙasa.
To, a Malam Aminu, wannan hukunci da kotu ta yanke wa Justice Omotosho ya yanke ma wannan tsohon darekta na kuɗi daga ma'aikatar tsaro na ƙasa ya nuna cewar akwai alamun cikin alkalanmu akwai masu kishin ƙasa, masu son kwatantawa. Ya nuna alamar cewa gwamnati tana da niyyar yaƙi. Ya nuna alamar cewa wannan haske ne ga hani ga waɗanda suke niyyar yi ko suke cikin yin wannan ɓarna. To amma kamar yadda abokan zama suka nuna, abun ba nan take ba. Ba yawan kuɗin ba ne, ba kuma yawan shekaru ko ɗauri ko hukunci da kotu ta yi ba ne. Na farko tukuna, me ke sa 'yan ƙasa da suke aikin gwamnati ko suke kamfanoni suke irin wannan halin ɓera? Me yasa? Idan ka duba shi ne, na farko za ka ga cewar akwai abubuwa hakke na 'yan ƙasa wanda gwamnati ya kamata ta ma ma'aikata da 'yan ƙasa, wadda kuma ta kasa ba ta yi, ko don tsabagen mugunta, ko kuma don tsabagen a talauta 'yan ƙasa su zama mabaranta, ko kuma don rashin kishin ƙasa. To wannan abun shi ke sa a ƙasarin ma'aikatan gwamnati suke halin ɓera. Idan yau kana aiki ne ko a kamfani ko aikin gwamnati, sai ka lura ka ga magabatanka da suka wuce sun koma babu matsuguni, babu gida muhallin kansu, babu kiwon lafiya, makaranta da abinci yana neman ya gagara, tun maganan wuta, ruwan sha, tarbiyan yara, kaga duk ba shi. To rashin wa'annan abubuwan shi ya sa a ƙasarin ma'aikata, ko na gwamnati ne ko na kamfanoni ne, suke yin halin ɓera. Amma yau idan aka ce hukumomi ko gwamnatoci da masu kamfanoni daban-daban suna bai ma ma'aikata hakkinsu da ya kamata a lokacin da ya kamata, ba wanda zai ma ɓarna. Alal misali, koyaushe nakan ba da misali da wani littafi da na karanta wadda marigayi Gaddafi, shugaban ƙasar Libya, ya wallafa ko aka wallafa a madadin ƙasar jamhuriyar Libya, The Green Book. Yaro tun yana ciki gwamnati ta mishi tanadi Na rayuwa.
na rayuwa.
Mace da take da ciki, take ɗauke da juna biyu, gwamnati ya mata tanadi na kiwon lafiyanta har zuwa aihuwanta. Komai a tsare yake, Malam Aminu.
Lokacin da yaro yake ciki, idan har aka gano namiji ne ko mace ne, an fara tanadi me za a yi mishi. Lokacin da mace take da ciki, kiwon lafiyanta har zuwa haihuwanta hukuma ke ɗauka, ba mijin ba ne. Lokacin da ta sauka, namiji ne ko mace ne, hukuma za ta ɗauki nauyi. Yana zama baligi, ko da aikin yi ko babu, yana da one bedroom flat. Mutumin da ya manyanta bai da aikin yi, bai da sana'a, yana da upkeep allowance, yana da maintenance allowance, wadda wasu ƙasashen Turawa da Laraba suna kwatantawa. Now, lokacin da aka ce mutum bai da lafiya, za a duba a ga wani category yake a cikin ƙasa, a 'yan ƙasa. Yana da abin yi, yana da sana'a, yana da aikin yi ko babu, to za a akwai tsari na musamman da za a kula da lafiyansa. Yana da 'ya'ya ne, eh, 'ya'yan nan guda nawa suke?
To kana nufin mu kamar Najeriya, saboda rashin wannan tsarin ne sa ake satar kenan koko?
Wannan ma yana ciki, Malam Aminu. Na baka misali, ba yadda za a yi a ce mutum ya yi aiki shekara 35, ya kai matsayin director ko permanent secretary, bai da muhalli. Ya kuma kawo ƙarshen aikin. Dama yana zaune ƙila gidan gwamnati ne, kyauta, ruwa kyauta, wutan lantarki kyauta, makarantar 'ya'ya kyauta, asibiti kyauta, to yanzu ya bari. An ce fita, komai ya ƙare, kat, an datse. Gami yadda zai yi.
To Allah sauka.
To kaga nan da kamfanoninmu da gwamnatoci, idan har ana son mutane su daina halin ɓera kuma a samu tusa ma 'yan ƙasa kishin ƙasa, to dole ne a kula da welfare su. Gaba ɗayan ana maganan welfare gaba ɗaya na rayuwar ɗan adam, daga muhalli, ruwan sha, asibiti, ilimi, kiwon lafiya, me ake kira transportation. To dole ne idan ɗan ƙasa yana samun wannan wutan lantarki. To yanzu ka duba ka gani, kusan kowa ma gwamnatin kansa ne. Kowa shi ke ba kansa wutan lantarki, shi ke ba kanshi asibiti, shi ke maganan ilimi 'ya'ya shi. To wai menene gwamnati take ma 'yan ƙasa da 'yan ƙasa za su samu su yi kishin ƙasa da zai hana ma'aikata halin ɓera?
Allah ya sauka. To Muhammad, ina ganin ba mu ɗauko hanyar da za a kawo da cin hanci kenan ba a Najeriya, sai dai mu ce Allah ya kawo mana mafita kawai.
Da sauran tafiya, Malam.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Wutar Daji na wannan rana. A madadin shi Muhammad Suleiman Tola da yake bada shawarwari akan hanyoyin da za a bi domin a kawo da cin hanci a Najeriya, sai kuma Madina Dauda na Dabo. Nan kusa da ne sai Abdullahi Awal. Ni Amin Dahiru na shirya na gabatar da masu kallon mu, sai a kasance tare da mu a wani jikon domin ganin sabon shirin na Wutar Daji a wannan tasha ta Third Eye Africa TV, wata shahara wajen nazari da bincike da bankaɗo manyan laifuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Da haka an nake cewa mu jima da yawa.